Mata suna da yanayi da suke shiga na rayuwarsu da yau da gobe su a ɗabi'ansu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kanta, wanda yake musu tasiri a mu'amalarsu, a maganarsu, a lafiyar jikinsu, a komi nasu, har a tunaninsu. Mace za ta yi uzuri duk wata. Dalili ne da yake taɓa duk wani abu da yake jikinta na tunani, na zuciya, na yanayi da za ta kasance a kansa da nishaɗin da za ta iya, ƙwayoyin halittarta suna iya taɓuwa, kamar yadda likitoci kullum suke bayani akan irin wannan yanayi ɗin. Mace ta yi goyon ciki, wata lokacin tashi hankalinta da bala'inta ya tsaya kenan, duk wanda yake gidan ya dinga haƙuri da ita kenan har sai Allah ya sauke ta lafiya. Kuma in za ki tambaye ta, ita ma ba daɗin abin da take yi ɗin take ji ba, amma ba yanda ta iya, a cikin ɗabi'arta ne, sai dai ta yi ta ƙoƙari tana janyewa. Ba ina nufin ɗabi'a ba, ina nufin yanayin da take ciki ya sa wannan yanayin zafin rai, ɓacin rai. Wata in ta samu ciki yayinta ta dinga kai duka kenan tana ma kasu. Yanayi ne. Wata idan ta haihu damuwa ta same ta kenan, ta dinga jin wannan abubuwan na rashin nutsuwa da masana lafiya suke ce mishi postpartum depression. Wata tana shiga cikin shi. In miji duk bai fahimci wannan ba, kuna ga za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Namiji sanda ya je kasuwa ya gagara yin ciniki yanda ya saba, aka samu matsala, wani ma aka yi asara a kasuwan nan, idan ya dawo gida, kar ki ce to me ya kullum ana baka, Allah yana baka, dan yau baka samu ba. Baki san zafin wahalar wannan neman ba. Da haka ba lallai ki fahimta, ƙoƙarin fahimta zaki, amma ko kin sa a zuciyarki zaki gane raɗaɗin da yake ji, ba za ki gane ba, dan ba aikin ki ba ne. To me duk zai haɗa ku shine ku yi ƙoƙarin fahimtar junanku, ku yi ƙoƙarin la'akari da uzurorin junanku, ku yi ƙoƙarin fahimtar ɗabi'un da kuke da shi na bambance-bambance a tsakaninku. Kamar yadda ɗabi'ar da ke da shi kukan iya musharaka a ciki, in ke kina da shi, shi ba yi da shi, kar ki jawo shi. Kowa da abin da Allah ya bashi, shi ma da za a bashi bayar da takarda a bayan idonki a ce ya rubuta abin da bai mishi ba game da ke, sai kin yi mamakin list ɗin da zan yi a yanda zaki zai yi kai, a yanda ke kike ganin kanki cewa kina kamantawa ɗin. So da haka yanda yake ki yi haƙuri da shi a wata fuskar, ki jure, ki fahimci ɗabi'unsa haka, haka shi ma, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mumini ya tsani mumina matarsa ba dan komai ba, saboda idan ya zamanto cewa ya samu wani ɗabi'a da ya ji daɗin ta game da ita a cikin zamantakewa, to kuma sai ya haƙuri da wanda bai samu ba. In kariha minha khuluq radiya anha akhar. In ya samu wani abu wannan ya mai daɗi, to wancan da bai samu ba sai a yi haƙuri a fahimci juna akan wannan gazawa ce ta ɗan adam ko kuma bambancin ɗabi'u na halitta ko zamantakewa ko wani abu makamancin wannan.